Tambayoyin ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin mu na Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To yau dai muna Lahadi ne, wato 9 ga watan Safar na shekara ta 1442 bayan hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 27 ga watan Satumba na shekara ta 2020. Kamar kowane lokaci muna tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe yake samun dama don amsa tambayoyinku. Ni kuma suna na Nasir Sassan, wanda nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Igathatul Lahfan an Makayid Shaitan, a ciki yana faɗar cewa zuciya tana da kuwata ne, wato wasu ƙarfi guda biyu da take da su. Akwai quwwatun ilmiya, wato ƙarfi na ilimi, wanda da shi ne take bambance tsakanin abin da yake daidai da wanda ba daidai ba, take kuma fahimtar gaskiya. Akwai kuma quwwatul iradati wal mahabba, wato akwai quwwatul ilmi wat tamyiz da kuma quwwatul iradati wal mahabba. Akwai kuma ƙarfin da take da shi wanda da shi ne take nufar abu ko kuma ta so wannan abu. To duka waɗannan ƙarfi guda biyu, quwwatul ilmi wat tamyiz da kuma quwwatul iradati wal mahabba, dukkan su waɗannan ƙarfi guda biyu sai an yi amfani da su inda ya dace ne sannan zuciya takan zanto zuciya lafiyayya. Wato an ɗora su a inda ya dace sannan zuciya ta zama to zuciya ce mai rai, zuciya ce mai lafiya. An yi amfani da quwwatul ilm wajen fahimtar gaskiya, wajen wato bambance tsakanin abin da ke gaskiya da abin da ba gaskiya ba. Sannan an yi amfani da quwwatul iradati wal mahabba wajen neman gaskiya din da kuma aiki da ita da binta da tsayawa a kanta. Saboda haka dukkan zuciyar da ta zanto zuciya ce wacce mai ita ya yi amfani da wannan kuwa ƙarfi da Allah subhanahu wataala ya sanya a cikinta wajen neman gaskiya da fahimtar gaskiyar da kuma bambance abin da ke gaskiya da wanda ba gaskiya ba, sannan ya amfani da wannan kuwa ta irada wajen ya ga ya nufi gaskiyar, ya neme ta kuma ya aiki da ita, ya kuma aje wani abin da duk ba gaskiya ba a gefe. To wanda duk yayi wannan to shine wanda yake zuciyarsa lafiyayya ce. Amma wanda zuciyarsa ya zanto bai yi amfani da kowannan da take cikin zuciyarsa wajen neman gaskiya, wajen fahimtar gaskiya, samun kyakkyawan ilimi wanda zai bambance gaskiya da ƙarya, bai yi amfani da ita a nan ba, ya yi amfani da ita a akasin wannan, ya nemi ƙarya, ya riƙe ƙarya, ya aiki da ƙarya, to wannan zuciyarsa gwargwadon abin da wannan amfani da ya yi da waɗannan kuwa guda biyu, gwargwadon abin da zai zama kenan. Idan ya amfani, wato bai yi amfani da kuwa ilmiya ba wajen sanin gaskiya, kawai yana yin abubuwan sani da ka, saboda haka ya shiga fagamniya da ɗirkaniya a cikin rayuwarsa ba tare da ya nemi sanin gaskiya ya aiki da ita ba, to wannan ya zanto batacce ne, yana yin abu ne cikin bata. Idan kuma ya san gaskiyar amma kuma bai amfani da quwwatul mahabba wal irada wal mahabba ba wajen ya so gaskiyar ya aiki da ita, gata ya santa amma ya ƙi yin aiki da gaskiyar, to wannan kuma ya zama abin ya zama al-maghdubi alai, ya zama wanda Allah ya fushi da shi. Saboda mutane ko dai ka samu wanda yake ya san gaskiya sannan yana aiki da ita, wannan shine mumini wanda yake da lafiyayyar zuciya, ko ka samu wanda yake bai san gaskiyar ba, saboda yana ta ɗirkaniya cikin abin da yake ganin shine daidai, saboda yana ta yin abin da ransa yake so, wannan ɓatacce ne. Ko kuma ya zanto ya san gaskiyar amma kuma ya ƙi aiki da ita, ya taki, to wannan shine al-maghdubi alai.
Na farko shine mumini cikakke, wanda su ne wanda duk yake da wannan sifa shine wanda yake tare da tawaga ta annabawa da siddiƙai da salihai da mutanen kirki. Na biyu, wanda shi ya ƙi sanin gaskiyar, don haka da kaya yake abubuwansa. Wannan yana da kamanceceniya da nasara, domin nasara su ne waɗanda suke abu cikin ɓata da jahilci ba tare da neman iliminsa ba. Saboda haka za ka samu addinin nasara addini ne kawai na waƙe-waƙe, addini ne kawai na a sa maka tausayi ko wani abu a cikin zuciya, amma ba addini ba ne da ake koyar da wasu hukunce-hukunce a cikinsa. Saboda haka waɗannan suna yin bautar Allah ne cikin jahilci. To duk wanda ya zanto cikin jahilci yake bautar Allah, to yana da kamanceceniya da waɗannan. Sai kuma addinin waɗanda su kuma sun san gaskiyar amma sun ƙi aiki da ita, sun take, sun kama wasu abubuwa daban na shaidanci. To waɗannan su ne al-maghdubi alaihim, su ne Yahudawa. To duk wanda ya zanto ga gaskiya ya santa amma ya ƙi aiki da ita, to wannan yana da kamanceceniya da Yahudawa, ko da kuwa shi yana cikin wani al'umma ne. Shi yasa wasu daga cikin magabata kamar Sufyan ibn Uyayna yake cewa dukkan wani wanda ya ɓace daga cikin malaman al'umman nan, wato malami ne a cikin wani al'umma ta musulmi amma kuma ya saki layi, ya kauce hanya, ya ce fa ha'ula ilahum shabahun bil yahud, waɗannan suna da kamanceceniya da Yahudawa waɗanda sun san gaskiya amma suka ƙibinta. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala suke cewa ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Allah ya ce sun san ma'aiki sallallahu alaihi wasallama kamar yadda suka san ƴaƴan cikin su. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Amma wani ɓangare daga cikin suna ɓoye gaskiya alhalin sun santa. To duk wani malami na addinin musulunci wanda zai kauce hanya tare da ya san gaskiya, to wanda ya ɗauki kamanceceniya ne na Yahudu. Wanda kuma man dalla min ubadina min hadhihi al-umma min ubadina falahu shabahun bil nasara. Cikin masu bautar Allah waɗanda suke son su ga sun kusancin Allah cikin al'ummar mu, wanda su kuma suka saki layi suka shiga ayyuka waɗanda ba su da asali a addini da sunan neman kusanci da Allah, to waɗannan su kuma suna da kamanceceniya da annasara, wanda su kuma suna bautar Allah ne da ka, ba da wani ilimi, ba ta wata shirya ba. So haka waɗannan abubuwa da Allah subhanahu wataala ya kinsa a cikin zuciya, dole ne sai mutum ya riƙe su, ya yi aiki da su, ya sanya su inda ya dace, sannan zai samu lafiyayyar zuciya. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya haɗa al-iman wal istijaba a guri guda, a inda Allah subhanahu wataala yake cewa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka yi maka tambaya game da ni, to ka ce fa inni qarib, to kusa nake, ujibu da'wata da'i idza da'an, ina ansa addu'ar mai addu'a in ya roƙe ni, falyastajibu li, to su ansa min kirana, wal yu'minu bi, su imani da ni, la'allahum yarshudun, domin samu shiriya. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sharɗanta samun shiriya da karɓa da amsawar Ubangiji subhanahu wata'ala ga addu'ar bawa, dole ne sai ya haɗa waɗannan sifofi guda biyu, al-iman wal istijaba. Falyastajibu li wal yu'minu bi. Al-iman shine sanin Allah, tun ya san Allah, ya san menene haƙoƙin Allah subhanahu wata'ala a kansa, ya san haƙoƙin masu haƙoƙi a kansa, annabawa, manzanni da littattafai da sauran usulul iman, duk ya san waɗannan. Sannan kuma a samu istijaba. Istijaba shine aiki da abin da mutum ya sani, da miƙa wuya ga abin da mutum ya sani. To kaga wannan na farko al-iman falyu'minu bi shine quwwatul ilmi wat tamyiz inda Ibn Qayyim yake magana akan ta, shine sanin abin da yake na ilimi, sannan mutum ya iya bambance tsakanin gaskiya da ƙarya. Sannan wal yastajibu li, wannan kuma shine quwwatul iradati wal mahabba, shine ya zanto ya nufi abin, ya neme shi kuma ya aiki da abin da ya nema ko abin da ya sani, ya so wannan abin ya yi aiki da shi. To idan mutum bai haɗa waɗannan abubuwa guda biyu ba, to babu shakka bai zai samu lafiyayyar zuciya ba, ko dai ya samu karkata zuwa ga hanya ta Yahudi, ko ya samu karkata zuwa ga hanya ta Banasare, wanda dukkanin su ɓata ce, wanda muke roƙon Allah sau 17 a sallolin farilla, banda ma sallolin nafila. Sanda za mu yi sallah a cikin salatun Fatiha, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da cewa Ya shiryar da mu hanyar waɗanda ya yi ni'ima gare su. Ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya ta farki madaidaici, siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai wa ni'ima. Hanyar waɗanda kai wa ni'ima su ne annabawa da siddiƙai da salihai da shuhada da salihai, wanda Allah subhanahu wataala ya ce ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sune siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai wa ni'ima ita ce hanyar wanda ya yi san gaskiya kuma ya aiki da ita. To muna roƙon Allah ya ɗora mu akan wannan. Sannan ghairul maghdubi alaihim, ba hanyar waɗanda kai musu wato aka yi fushi da su ba. Waɗanda aka yi fushi da su kamar yadda ya zo cikin wata ruwaya cewa al-maghdubi alaihim humul yahud wad-dalluna humun nasara, kamar yadda ya zo a wata ruwaya ta Adi ibn Hatim cewa al-maghdubi alaihim, waɗanda aka yi fushi da su su ne yahudu. Allah ya fushi da su saboda me? Saboda sun san gaskiya amma suka ƙi aiki da ita. Sun san gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ne ya aiko shi kuma annabin Allah ne. Domin kafin zuwan sama har suna gaya wa mushrikan Larabawa cewa an kusa aiko wani annabi, cewa in ya bayyana za mu haɗa kai da shi, mu imani da shi, mu haɗa kai da shi, mu yaƙe ku, mu yi nasara a kanku. Wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi alal kafirin. Allah subhanahu wata'ala ya ce sun kasance gabanin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama suna addu'ar idan ya zo za su yi imani da shi kuma su samu nasara, amma da ya zo sai su kafirce masa. Saboda haka su ne al-maghdubi alaihim. Sannan muka ce wala dhalli da ba batattu ba, batattu su ne waɗanda suka bar hanyar Allah subhanahu wata'ala, ba su santa ba saboda jahilci, suka riƙe wasu abubuwa da sunan addini, suna san cewa bautar Allah ne, alhalin wani abu ne wanda yake jahilci ba bautar Allah ba. Saboda haka sai dole ne mutane sun samu waɗannan, sai dole ne mutum ya samu waɗancan sifofi guda biyu a tare da shi, sannan zai zama cikin allazina an'ama Allahu alaihim. Idan ba haka ba to ko dai ya faɗo cikin sahun al-maghdubi alaihim ko ya faɗo cikin ad-dallin. Duk ɗan adam ba zuciyarsa ba za ta rabu da waɗannan abubuwa guda biyu ba, ba za ta rabu da ne abin nan, neman sanin abin da ya kamata ta sani ba, ba kuma za ta rabu da nufar wani abin da ya kamata ta nufa ba. Shi yasa ya zo cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asdaqul asma al-harith wal hammam, al-harith wa hammam, asdaqul asma al-harith wa hammam. Wato mafi gaskiyar sunaye shine sunan al-harith ko kuma suna hammam. Al-harith shine al'amil, shine alkaki mai aiki da gaɓoɓinsa, mai neman abin da zai amfane shi, wato alkasib shine al-haris. Saboda ka ɗan adam mai fafutuka ne, ɗan adam ba mai zama ne guri ɗaya ba. Halittarsa daman halitta ce da Allah yi na ya tashi ya shiga nan ya fita nan ya kaɗa can ya raya can har ya ga cewa ya samu buƙatarsa. To saboda haka sunan alharis ya dace da yanayinsa na cewa daman mutum ne mai kazar-kazar, halitta ce mai kazar-kazar, ba halitta ce da take tsaye guri guda ba. Sannan kuma hammam, wato hammam shine murid, shine wanda yake da irada, yana da abin da yake nufi a cikin rayuwarsa. Zai nufi wani abu, ko dai ya nufi alheri ko ya nufi sharri. Saboda haka ba zai zauna haka kawai ba ya da wani abin da ya dosa ba, ya dosa ko dai ya doshi abin da yake alkhairi ne ko ya doshi abin da yake ba alkhairi ba ne. To haka sunayen da suka fi dacewa da ɗabi'ar halittar ɗan adam, kamar yadda wani hadisi ya faɗa, ko suka fi zama sun gasgata ga halittar ɗan adam, wato su ne waɗannan sunaye biyu, alharis da hammam. To kaga dukkanin su biyu suna da alaƙa da waɗannan kuwa guda biyu da Ibn Qayyim yake magana. Alharis abin nan, alharis shine wanda yake da irada, yake da irada na ya tashi abin nan, shi abin nan kuwa amaliya, wanda yake ƙoƙarin ya ga cewa ya tashi yayi wani abu. Alharis kenan. Alhammam kuwa ilmiya, yana ƙoƙarin ya san me ya kamata yayi ko kuma wani abu zai yi a rayuwarsa. Saboda haka waɗannan sunaye guda biyu suna fassara Ɗabi'a ta ɗan adam. Haka idan bai zanto ya ɗora wannan ɗabi'a tashi akan shiriya wacce take ta gaskiya ba, ya bambance tsakanin abin da yake daidai da wanda ba daidai ba, to babu shakka zai fada cikin ghairil maghdubi alaihim ko kuma ad-dallin. Allah ya mana gamdakatar.
To amin summa amin. Mallam, Allah ya saka da alkhairi.